Taron bikin raba kayan sallah ga almajirai kenan na makarantu 12 da ke faɗin jihar Sokoto. Taron da aka saba yi duk shekara-shekara, a cewar masu shirya taron, don taimakawa ɗaliban ilimin da tufafin sawa don yin sallah a cikin annashuwa da walwala kamar kowane yaro a jihar Sokoto. Almajiri Empowerment and Support Foundation Sokoto, wanda aka yi wa take da "Ni almajiri ne ba mabaraci ba", su ne suka shirya wannan taro, kuma taron ya samu halartar manyan baƙi. Murtala Zakariya'u Yahaya shi ne shugaban ƙungiyar, me yake cewa akan wannan taro?
Mun haɗa wannan taro ne domin tallafa ma almajirai da kayan sallah, wanda kamar yadda muka sani cewa kingin al'umma kowa gidansu za a ɗinka mai kayan sallah ya hito a can wannan ranar. To su ma almajirai muka ga ya kamata mu zama musu uwaye, mu zama musu ubanni ta hanyar ɗinka waɗannan tuwahi, domin wadda yaran kowa zai hitowa, to su ma su hito haka nan ranar sallah, su zama tamkar su ma suna da uwaye ga wannan ranar ta sallah. Wannan shine makasudin da yasa muka shirya wannan taron, domin a haɗa musu da lakcar da za a yi wadda muka nuna muhimmancin taimakon ɗaliban ilimi a kanta.
Dama dai wannan ƙungiya ta jima tana taimakawa wajen yin wasu aikace-aikace tun a shekara 3 da suka gabata. A cikin ayyukan da suka gabatar har da addu'o'i akan tsaro tare da limaman jihar Sokoto, kula da makarantun Islamiyya guda shida na mata da maza guda 36 na wata 6, ƙaddamar da lakca mai taken "Ni almajiri ne ba mabaraci ba" ga almajirai 200 a makarantu 20, raba allunan karatu guda 50 ga makarantu shida da dai sauransu. Malam Nura na Ta'ala Hausari ɗaya ne daga cikin masu jawabi a gurin taron.
Samun irin wannan gudunmuwar da wannan wato ƙungiyar ta fito da ita na cewa ta tallafa musu, in ma da kila abinci ko kuɗi, ballanta ma dai a ce tuwayi na sutura, to za su ƙarfafa ma almajirai ga abin da za su saka hamai da kowa ya sa. Na akwai bambanci tsakanin ce almajirai da marayu, akwai bambanci. In muka ce almajiri, wani yana da uwa, yana da uba, yana da ƴan uwa, illa dai ya bar danginsa da kowa, ya aji komi, ya zo don ya yi karatu, ya fahimci addinin Musulunci, ya gane, ya koma. Wannan tallafa ma iri ne ba ɗan ƙaramin al'amari na ba, zai ƙara sa shi ma wani ya ji daɗi, shi ma ya taho ya yi.
Dr. Jabir Sani Mai Hula shine kwamishinan lamuran addinin Musulunci na jihar Sokoto, shi ma ya samu halartar wannan taro.
Babban abin da nake so in ƙara akan haka shine matsalar almajirci babban matsala ce wadda ta wuce duk inda ɗan adam ke tunani. Kun ga a jiha, a matakin jiha, bancin samun irin waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu wadda ba ɗaya ba ba biyu ba da suke wannan aiki, a mataki na gwamnatin jiha, a ma'aikatar lamuran addini akwai darakta almajiri wanda yake department ne guda mai kula da harkar almajirci. A Arabic Board akwai wani gefe da ke kula da almajirci. Yanzu haka an yi wani SA almajiri wanda yake SA ne zai kula da almajirci. Wannan duk ya nuna maka me? Ya nuna maka cewa an ga wannan matsalar sai an taro can, an taro can, an taro can.
Dr. Ahmed Bello Kasarawa na ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan taro. Ya ja hankalin mutane akan yanayin da almajirai ke ciki, har ma da yanayin da suka tsinci kansu. Hajiya Mairo Muhammad Bodinga ce wakiliyar shugaban hukumar Hisba na jihar Sokoto, ta ja hankalin ɗaliban akan tsafta da kuma shawarwari wajen kasancewa masu lura da kansu. Alhaji Mu'azu Kamaru Gada shi ne wakilin sakataren Arabic and Islamic Board, wato Alhaji Ahmad Baba Altine. Haka zalika Alhaji Aliyu Attahiru Galadiman garin Sokoto shi ne uban taro kuma wakilin Sarkin Musulmi.
Ana cewa almajiri, to abin da almajiri, duk almajirai muke nan wanda sun kai duk karatun allo almajirai ne. Amma abin da aka so a hana bara, almajiranci ba shi bara ba, almajiranci neman ilimi ne. Harkar ta shahi almajiri, abin da ba ku sani ba, Sarkin Musulmi shi a gaba cikinta. Yanzu haka sarkin mai martaba Sarkin Kabin Argungu shi ke coordinating na harkar almajirai. Da ni da Jabir Mai Hula kwamishina da Saraukin Sokoto Mai Doki membobi muke haɗin ko za mu yi mitin. Nan na Sokoto ni shugabanci zama da ni da ni shugabanci zama da mun kai da ni da Sadauki da kwamishina akan harkar almajir. Sai mun ka ɗora ma Lawan Mai Doki, shi Saraukin Sokoto, nauyin tantance makarantun ne allo guda 100 wanda za a fara da sunan Sokoto. Ba kuɗi za a ba su ba, sana'a aka so a koya musu. Sana'a kashi uku ta, akwai ɗinkin tela, akwai kafintiri guda na mace, amma guda uku ce kowace makarantar allo suna mun tantance.
Kuma ba daɗewa ba za a fara.
Aƙalla yara sama da 70 ne dai suka amfana da wannan shiri a faɗin jihar Sokoton. To ko me yaran ke cewa?
Mu almajirai muna godiya ga waga ƙungiya ta almajirai ta taimaka muna yin tuwahi. Allah ka biya ka saka da alheri.
Wannan dai shiri ne na kai da kai a cewar masu shirya wannan taro, wanda suka yi kira ga gwamnati da ma masu hannu da shuni don samun tallafi a cikin wannan shiri don samun ɗorewarsa. Ibrahim Muhammad Mariri daga Sokoto a Najeriya.
AIA Hausa Network, madubin al'umma.